Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kwantar da Malam Ali a asibiti. Talauci ya hana ni samun mijin aure a shekarun baya, in ji Sadiya Haruna.
Ina asibiti ban da lafiya, sai likita yake cewa to za a je za a duba zuciyata a gani ko akwai matsala a cikin zuciyata ko wani ciwo.
Gaskiya ce guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Lokacin da nake shan wahala Musa, nake karɓan kebura, ina shan wahalar rayuwa, ina neman namijin da zai ajiye ni a gidan shi ya aure ni ya ci da ni, ban gansa ba wallahi.
Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, Sahir Abdul, wanda aka fi sani da Malam Ali a cikin shirin Kwana 90 na tashar Arewa 24, ya kamu da matsananciyar rashin lafiya, har sai da ta kai ga an ba shi gado an kwantar da shi a asibiti. Dama dai kafin wannan an ɗan yi kwana biyu ba a ga motsin Malam Ali ba, domin su jarumai da mawaƙa akan gane mutum baya nan daga kafar sadarwarsa. Idan aka ga babu wata wallafa daga mutum, yau babu, gobe babu, jibi babu, daga nan za a fara tunanin anya kuwa wane lafiya? Daga nan kuma wataƙila na jikin jarumin ko jarumar sai su tuntuɓa domin su ji me ya faru da wane aka ji shi shiru kwana biyu. To shi dai jarumi Malam Ali shiru ɗin da aka ji ya yi kwana biyu ba a ji ɗuriyarsa ba, ashe yana can ana bincikar fayil ɗinsa, wato yana can a kwance a halin rashin lafiya. Sai dai jarumin ya furta wata magana wadda ta yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane, inda ya maganar a lokacin da yake kwance a kan gadon asibiti. Bari kuma ku ji abin da Malam Alin ya faɗa kafin mu ɗora a labarin.
Ina asibiti ban da lafiya, sai likita yake cewa to za a je za a duba zuciyata a gani ko akwai matsala a cikin zuciyata ko wani ciwo. Sai na ce mai likita ya ce na ce ni fa ko an je an duba zuciyar nan tawa ba abin da za ku gani na cuta ko na damuwa ko na wani ciwo a ciki. Sai ya ce me yasa? Sai na ce saboda ni zuciyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a cikinta. Kuma duk zuciyar da take da shugaba sallallahu alaihi wasallam wato ba za ka taɓa samun cikinta da wani datti ko wani ciwo ko damuwa ba, domin shi shugaba sallallahu alaihi wasallam ai waraka ne ga komai da komai. Saboda haka babu yadda za a ce zuciya take da shugaba kuma a ce za a same ta da wani abubuwa makamancin haka. Sai ya mamaki ya ce a je dai, na ce to mu je. Haka aka yi, muka je ya auna zuciyar da komai da komai. Wallahi abin da ya faɗa shine shi tun da yake a experience da yake da shi na zama likita bai taɓa ganin zuciya irin tawa mai kyau da lafiya ba. Sai na ce mai tukwana gaya maka ba, mu zuciyar mu manzon sallallahu alaihi a ciki. Kuma fa waqati wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatu wa dami qawsati jalama wa in tasaluni an habibi wa sayyidi fada habibullahi man ghairu ma wa ma. Saboda haka wannan bidiyon na ce bari in share din shi ne saboda masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam a ƙara azama a ƙara ƙaimi. Wannan bidiyon naku ne masoya manzon sallallahu alaihi wasallam. Muna yin kurakure, muna laifuka, muna tafka tafka, amma dai muna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ko shakka babu. Alhamdulillah. To jama'a Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiyar zuciya da ta jiki da abin da lafiyar za ta ci. Na gode ƙwarai. Ga Najima can ma ta zo duba ni. Hajiya Najima. A kuka kake kuka. A ki gaida mutane. Ki daga hannu. To shi kenan.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, tsohuwar matar G-Fresh wato Sadiya Haruna ta yi wata magana a cikin shirin kai tsaye na TikTok wato live program, wadda ta janyo cece-kuce a tsakanin mutane, inda take cewa a lokacin da take fama da matsanancin talauci da babu sama ko ƙasa, ta rasa mijin da zai aure ta ya rufa mata asiri. Sai da ta fara samun kuɗi tana rufa wa kanta asiri sannan ta samu mijin aure. Sadiya ta ce a halin yanzu a ɗaukakar da Allah ya bata da kuma rufin asirin da Allah ya bata, don haka bata buƙatar komai a gurin ɗa namiji wato a gurin mijinta. Abubuwa guda biyu kaɗai take buƙata tallin tal a gurin mijinta. Abu na farko da take buƙata shine mijin nata ya gamsar da ita ta fannin saduwa. A matsayinsa na mijinta tana buƙatar a ce gabansa yana aiki yadda ya kamata. Sai kuma abu na biyu da Sadiya Haruna ta ce tana buƙata a gurin mijinta bayan maganar saduwa shine ya faranta mata rai ya sa ta nishaɗi a kowane lokaci. Amma bayan waɗannan abubuwa guda biyu ba ta buƙatar komai kuma a gurin mijinta, in ji Sadiya Haruna.
Sadiya dai ta bayyana waɗannan zafafan maganganu ne akan shafin jaruma Samha M Inuwa, wato lokacin da Samha take shirin kai tsaye a TikTok, wato live program, sai ta ɗauko Sadiyan domin ita ma a tattauna da ita a cikin shirin. A nan ne kuma Sadiya ta fayyace waɗannan maganganu har take cewa ita fa mijinta ya ɗauki kuɗin cefane ya bata, hakan ba ƙaramin raini ba ne a gurinta.
Wallahi idan ba namijin da zai baki lafiyayyen zalmalulu da farin ciki ba, you have nothing to do with any shit.
Wallahi gaskiya, wallahi na yarda.
Shit! Ka tafi gefe idan ba za ka
Anything, anything
Wai shi
bani
Hajjaju.
zalmalulun kuɗi ne?
Ah, gaskiya kuma sama, wallahi gaskiya take nan gaiha.
Daga kin gaskiya fa sai batawa.
Wallahi gaskiya ne.
Wai na tambaya me zalmalulun ko kuɗi ne?
Sai faɗawa wuta.
Yawwa, yanzu dan Allah dan Annabi Musa, wai sai ka zo ka ɗauka kuɗin cafani ka bawa Samha?
Ina.
Raini ne ma, ni ka ma raina ni in ka ban kuɗin cafani. Ka raina ni idan ka ban kuɗin cafani.
No, kin san sayyada, kin san kina cikin wani dimension ne da mutane ba su ganewa sai in suna su kadai.
Ba za su fahimta ba. Ni wallahi ka bani kuɗin cafani ka raina ni. Ni da ka bani kuɗin cafani gwamma ka sa min datan 10,000 zan fi kallon mutuncinka.
Yi ma kansu adalci. Ehem. Kin san kowane namiji ne in yana shi kadai ke kai sai da yalla gaskiya ta zo, yalla ta yi magana bisa social media, amma gaskiya ta gai.
That's the fact, Musa, daga kin gaskiya sai batawa.
Gaskiya ne wallahi.
But our people now they go they talk, talk, talk akan gaskiya ce guda ɗaya.
Haba. Gaskiya ne.
Lokacin da nake shan wahala Musa, nake karɓan kebura, ina shan wahalar rayuwa, ina neman namijin da zai ajiye ni a gidan shi ya aure ni ya ci da ni, ban gansa ba wallahi. Sai a lokacin da kuma Allah ya zo ya yi blessing ɗina, I am able to take good care of myself.
Aha.
I marry you just because of two things and you cannot provide that two things. You will not give me lafiyayyen zalmalulu and you will not give me happiness.
Bai yiwa.
And you think I will be with you, you are deceiving yourself.
A gaskiya ki wallahi. Gaskiya. Gaskiya.
Go gefe. A'a, a yi da waɗanda za su iya.
Mutane akwai munafunci. Ko mutane da 500 har da 20 da wani abu.
Forget.
No, no, ku ga mu juna gaskiya ko in ke an ke sunna ma ga larabanke sunna shine sunna mana.
Yanzu ka san menene? Cefane dole ne, haka ne. Ko matanka
Baba
Shine sunna.
ita ce ‘yar gwate, cefane dole ne.
ya ce sunna fa shi ne sunna fa.
Allah shine sunna.
Idan na ce mishi na yafe mishi fa, idan na ce na sauke mishi wannan nau'in fa, ya zauna. To zamana ni da kai ma ba sai na ce maka na sauke wannan nau'in ba, kai da karan kanka.
Ya san da sani.
Alamu zai nuna maka da cewa na sauke maka wannan nau'in. All I need from you is lafiyayyen zalmalulu and happiness. And if you are not giving that to me, I will change you the way I'm changing my clothes every day.
Gaskiya. Kuma ga ki kina sai da maganin. Sama, hello, sama.
Yeah. If you're not giving that to me,
Kuma ga ki kina sai da maganin.
Ki dan ma da kamaran ba, idanuwan nan naki sun fara ban tsoro.
I will definitely change you the way I'm changing my
Sama gaskiya take nan gai kuma inda muka yi sa'a sai da kina sai da maganin fawa.
sosai.
Kina kare mutuncin mu VCB dillahi.
Yawa, kuma a sana'ata, ni a sana'ata ma idan akwai abin da ya fi karuwa ka kira ni, sunana ne.
Allah sa miki albarka. Babu wani.
Yawa, ni a sana'an manpower idan
Babana.
Allah sa miki albarka.
akwai kalman da ta fi karuwa ka kira ni da shi, na yarda.
A'a sai da.
Kamar dai yadda aka sani, Sadiya Haruna ta sha faɗa a baya cewa babban abin da ya raba aurenta da G-Fresh shine saboda gabansa baya tashi, tunda ita ba kuɗi take buƙata ko wani abu a gurin mijinta ba, tunda ita ma Allah ya bata. Kawai yanda za a iya gamsar da ita a matsayinta na matarsa shine babbar buƙatarta. Bayan mutuwar auren Sadiya da G-Fresh sai ta ƙara auren wani ɗan garinsu, wato Maiduguri, jihar Borno. Har ta fito tana cewa yanzu ne ta san ta yi aure, domin kuwa yanzu ta auri wanda gabansa yake aiki yanda ya kamata, in ji Sadiyan.